Barka da zuwa tashar tsakar gida.
An kuma G-Fresh ya sake katobara da addini. Adam A. Zango ya yi yunƙurin barin harkar fim don a bar shi ya huta. Kamar yadda matsalar Adam A. Zango da masu sukarsa, jarumin ya fito a safiyar yau ya fitar da wani rubutu da yake tambaya ga masu sukar tasa, inda yake cewa: Wai shin idan na daina fim na daina waƙa, na haƙura da komai na nishaɗantarwa a industry, za a bani na zauna lafiya? Ina fuskantar ƙalubale mai yawa, ba zan iya jurewa ba kuma. Ina son ne farin ciki ko da na sati ɗaya ne a rayuwata, ba zan iya ci gaba da ɓoyewa ba. Take aka sauni mai suna Ahmad Nasiru Tela yi masa martani da cewa shege a ƙwaya, inda Hadiza Gabon kai tsaye ta maiwa da Nasiru Telan amsa da cewa kai ka bashi ƙwayar, za ka tsaya a gaban Allah ka ba da shi da wannan rubutun da kai. Baya ga Hadiza Gabon, jama'a da dama da abokan sana'arsa na mutunci sun yi ta bashi baki a sashen tsokaci game da rarrashinsa, inda mafi akasari dai game da yin shiru suke bashi shawara. Inda Maryam Keke da suke fuskantar ƙalubale masu kama da juna, ita ma ta wallafa saƙon shawara a gare su a shafinta, inda take cewa: Ya kai Adam A. Zango, muna son ka dukanmu. Bata zan baka shawara tunda ni ma na shiga irin halin da kake ciki, yayi Prince. Kaga wannan rayuwar abu ɗaya ne zai iya taimaka maka. Kai shiru da bakinka, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kai kamar baka gani ba. Amma ka riga ka zama victim, babu abin da zai canza. Ba za ka iya komai ba yanzu, no matter what. Dole sai an bata maka rai. Dole sai ka ga abin da baka so. Da halin da kake ciki, kowa ya shiga ya fita, wani na ciki yanzu haka, amma babu wanda ya sani. Haka kai ma za ka zama. Shine kaɗai zai saka ka yi nasara. Shiru, shiru, shiru shine komai. Idan ka ce za ka yi ta magana, za ka faɗa abin da za ka yi da na sani, ko mutane su yi amfani da shi wajen turƙushe ka. Please. Daga ɓangaren Garba Ibrahim G Fresh kuwa, wata katobara ya kuma inda aka fara kiraye-kiraye gare shi, musamman ma abota da awa, kan wani abu da ya na wasa da addini, inda ya karanta Fatiha a gurin wasan sallah. Baya ga kurakurai a cikin karatun, ya ƙare da rufe Fatihar da wasa, inda ya faɗa rigingine yana cikin karatun. Ganin wannan ya saka ake ta maganganu da jan hankali a gare shi, inda shafin sirrin midiya ma kai tsaye suka kira ga Hizba da ta kira shi da jakunan shi akan wasa da addini, tunda wannan ba shine karo na farko ba, inda suka rubuta cewa G-Fresh na wuce makaɗi da rawa. Ya dace rasuwar Mama Daso ta zama darasi ga kowane ɗan fim, mace ko namiji. Amma ko mako guda ba a yi da rasuwarta ba, an tafi wasan sallah ana shaƙiyanci da rashin kunya. Duk da an ce bikin magaji baya hana na magajiya, amma ba daidai ba ne a mayar da dandalin shashanci wajen yi mata addu'a kuma mai cike da rashin ladabi da rashin girmama Allah da ayar Alƙur'ani. Ina kira ga hukumar Hizba ta jihar Kano, ya dace a gayyaci G-Fresh a kuma ɗauki matakin ladabtarwa a kansa.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kowa ya ce amin, Allah ya ji kan mama da su. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kowa ya ce amin, Allah ya ji kan mama da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai G-Fresh, ka sani addinin musulunci ba abin wasa ba ne, ba kuma a wasa da Ƙur'ani, ba a wasa da ayar Allah. Sannan Allah bai turo mu duniya domin wasa ba. Wa ma hazihil hayatud duniya illa lahu wa la'ib wa inna daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Allah ya ce duniya da kuke ganin ta ba komai bace ba face wasa da shirme. Wannan gidan da idan mun mutu za mu koma can, Allah ya ce shine dawwammamen gida, ina ma kun san haka. Alƙur'ani mai girma ka sani zallar maganganu ne na Allah subhanahu wataala. Yayin da kai izgilanci a kansu, kana izgilanci ne wa Allah, kai kuwa ka san in Allah ya fishi da kai ka shiga uku. Kana karanta Fatiha a waje wanda yake kana izgilanci, kana karanta Fatiha na farko kana baddala ta, na biyu kana karanta ta a sigar wasa ko komedi. Ka sani cewa wannan cin zarafi ne ga addinin musulunci da Alƙur'ani baki ɗaya. In za ka tabbata kana yin comedy ko irin content ɗin da ka saba, ban tunanin zan fito na ma magana akan wannan. Amma matsayinka na musulmi a ce ka yi wannan baragada da Alƙur'ani mai girma, gaskiyar magana ba za mu iya yin shiru ba, dole za mu faɗa ma. Ka yi ƙoƙari ka canja ka gyara.
Wannan hanyar da kake kai, idan baka sauka akan ta ka canja ba, to za ka yi nadamar ta ko a raye ko kuma a mace. Domin wasa da kake ganin sa in ya yi wa mutum yawa ya narke a jikinka, to yana shiga cikin muhimman al'amura. Misali, yanda wasa ya ma yawa, wannan ne dalilin da ya sa yanzu da ka zo karanta Alkur'ani, Fatiha, ka yi ta da sigar yanda kake yin kwamadi. Allah ba zai lamunci wannan ba. Allah baya lamuntar bawa ya wulaƙanta wannan Ƙur'ani. Allah bai son bayi masu yi masa izgilanci. Ka yi ƙoƙari ka fahimci addininka, ka saka addininka a gaba ya fi komai. A matsayinka na musulmi, kishi ya kamata a ce ka ji yayin da wani ya yi abin da yake nuna izgilanci ko wulaƙanta Alkur'ani, amma ba kai da kake amsa sunan musulmi a ce kai ne kai ba. Saboda haka ba za mu fasa faɗa maka ba, ka ji tsoron Allah. Abubuwan da kake yi ka ce content ne, amma ka sani babu ruwan Allah da content. Idan ka so ka gyara abin da kake yi shikenan. Ko dan darajarka ko dan kimarka, ya kyauta a ce ka taƙaita yin waɗansu abubuwa ɗin. To amma waɗancan ba a kansu muke maka magana ba. Wannan abin da ka yi ga Alkur'ani, ka sani dumu-dumu kana cikin fushin Allah. Ka nemi yafiyar Allah, ka tuba, kuma ka gyara tsakaninka da mahaliccinka. Ka tashi ka yi ƙoƙari, lokaci bai ƙure ma ba, ka nemi karatu na addini ko mi ƙanƙantarsa. Wataƙila idan kai haka zai sa ka gane waɗansu abubuwan da kake kana yin su bisa kuskure. Allah ta'ala ya sa mu dace, ya sa mu yi ƙarshe mai kyau. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan zai zama saƙo ne na nasiha a karan farko da kuma jan kunne da lafuzza masu kyawu kafin abin ya ɓaci zuwa ga Malam Garba G Fresh Al'amin Kano Material. Na ga bidiyon yana yawo, duk da na shiga shafin sa ban ga bidiyon ba, to amma ya zama wajibi mu yi magana a kai. Kafar TikTok mun riga mun shigo cikinta kuma ba za mu fita ba, kuma babu wani ɗan iska da zai zo cikin wannan kafa ya yi iskanci mu ƙyale shi, matuƙar muna da abin faɗi. Yadda kake jin cewa kai wato ainihin ɗan zamani ne, mu ma 'yan zamani ne. Kuma malamanmu waɗanda suka girme mu suka haife mu ba su da lokacin za su fito su tanka mu waɗannan 'yan iska. Amma mu da muke tsarar ku, muke daidai da lokaci da guda da ku, dole za mu fito mu muku maganganu. Me ya ji Fresh Alamin ya yi shine ya je gurin taro, ƙila na sallah ne ko kuma irin taron su na kaɗe-kaɗe da rairaye da iskance-iskance. Ya karanta Fatiha yana wannan irin iskancin da ya saba da mayar da abu wasa. Ya zo yana ihu, ya gama wala dalin amin, yana faɗuwa. G-Fresh Al'amin, ka sani idan ka yi wannan ne saboda kai jahili ne, baka san cewa hakan izgili ba ne wa addini. Idan da jahilci ka yi, to kana da uzuri. Wannan kuma shi za mu fara kyautata ma zato cewa jahilci da rashin zuwa makaranta da rashin zuwa islamiyya da rashin sanin girman Allah da rashin sanin girman manzon Allah da rashin sallallahu alaihi wasallam da rashin sanin girman shari'ar musulunci ya ɗebe ka kai wannan abin. Wannan shine uzurin da za mu baka mafi sauƙi. Jahilci ya ɗebe ka kai wannan. Idan kuma ba jahilci ba ne, G-Fresh Al'amin, kana sane cewa Fatiha ita ce sura mafi girma a Ƙur'ani, kake karanta ta a gurin waƙa, kake faɗuwa, kake izgili, kake karanta ta yadda ka ga dama. Ka san cewa ba a wasa da ko da harafi ɗaya da na Alƙur'ani, ka yi da ganganci kana sane, to ka kafirta. Ba a wasa da addini. Yin wasa da wani abu na addini, wata sha'air, wata alama daga cikin alamomi na addini, kafirci ne. Wanda duk ya wasa ya izgili wa wata alama da take nuna addinin musulunci ya kafirta. Manista haza billahi aw bir rasuli aw bi ayyi sha'iratin min sha'airil islam faqad kafara. Wanda duk ya izgili wa Allah ko manzon Allah ko wata alama daga cikin alama na addinin musulunci, ya mai da shi ba'a, ya mai da shi wasa, faqad kafara, ya kafirta. Haka malamai suka faɗa. Suka kafa hujja da ayar Alƙur'ani da Allah ya ce: "Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una." Yanzu da Allah ne, da ayoyin Alƙur'ani, da manzon Allah ne kuke izgili, kuke wasa, kuke ba'a?
Ya ku su G-Fresh Al-Amin, Allah ya ce abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una, kuke ma izgili. Allah ya ce la ta'taziru, babu wani uzuri ga mai izgili wa addini. Kad kafartum, haƙiƙa duk wanda ya izgili wa addini yana da ilimi yana sane, ya kafirta ba da imani kun bayan kun yi imani. Da haka idan ba jahilci yasa kai abin da kai ba, ka kafirta, wajibi sai ka yi ridda, wallahi sai ka dawo musulunci. Idan kuma da iliminka jahilci yasa kai, to G-Fresh Al-Amin ya kamata ka je makaranta. Dama sai ya dasa ne ya Haruna tare tana ce maka jahili ne kai, baka san ka addini ba, baka to ya tabbata kai din jahili ne, kana buƙatar zuwa makaranta. Wannan a karan farko ne muka yi maka da irin wannan usulubin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kar a kuskura a ƙara maimaita irin wannan da sunan wasa. Kana karanta Fatiha kana izgili, zaka jawo kanka mummunan abin da baka tunani. Duk bala'in da ya same ka daga Allah kai ka ja. Ba a wasa da addini. Suratul Fatiha ta fi kowace sura girma a gurin Allah.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amin. Kowa ya ce amin. Allah ya ji kan mama da su.
To, yanzu dai duka kun ji abin da ya yi. To ina malamai masu cewa ba mu amfani da uslubi tattausa? Yanzu irin wa'innan masu izgili da Alƙur'ani. Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wallahi ba iya shi kaɗai za ta faɗa ba. A gidan gala kan fulo ɗin rawa yake izgili da ayoyin Alƙur'ani, Ummul Qur'an, Fatiha mai ayoyi 7. Bai ma san mecece Fatiha ɗin ba, ba maganar kurakuran shi muke na ciki ba. Amma yanzu al'ummar manzon Allah ku auna, a ce garjejen ƙato kamar wannan, ba wai batun ma bai iya biya Fatihan ba, a ce shine yake izgili da Alƙur'ani, ɗan musulmi. Idan ka zo kai magana sai a ce ka tsaurara, jahilai ma su zage ka su ce ai ba kai kake da wuta ba ko aljanna, ka sa ido. Sai mu ƙyale a mana da aka yi banu Isra'ila a kifar da mu, har malaman cikinsu da ba sa tsawatarwa. To tunda dai mu an ce uslubi mu yana da kaushi, ba mu iya uslubi ba, ku da kuka iya uslubi ku zo ku lallaɓa su. Yanzu na in ba a tsoratar da su ba, kuna gani fa a ɗan kusan nan fa mutuwa ce aka yi, amma suka banzatar da mutuwar, suna ɗaukar rayuwa kamar rayuwar fim ce, suka tafi sabgoginsu. To kaga awam na gari wanda kuke goyon bayan 'yan fim kuke zagin mu, ku goyi bayan fasikai ku zagi masu wa'azi. Wani ko dan kana jin haushinsa ko wani personal issue ko bai ma ba kawai ka zage shi. Na farko dukkan mutumin da yake musulmi in dai ba shirka ya mutu yana yi ba, ba za ka kai shi wuta ba. Amma shirka ce in mutum ya mutu yana yi, Allah ya ce ba zai gafarta mishi ba. Amma duk wani musulmi da ni da kai duka muna tatal mashi'a, muna ƙarƙashin insha Allah in Allah ya ga dama. Yanzu dan Allah ku auna wannan garjejen ƙato shi yake izgili da ayoyin Allah. To inda ba dan jahilci ba, ƙa'ida ya kafirta. Sai a ce ya sa mai kaulasa. Allah ne da kansa ya faɗa. Yanzu wannan in aka yi masa uslubi ɗin mai sanyin nasiha sai kama izgili yana to me ya faru, me ya faru, yana wai me jiki da madara ko waye. Kaga wannan gabanci ne. Di da aka yi ɗan fara ne wannan. Bayan gaulanci wallahi suna da matsalan ƙwaƙwalwa. Wallahi akwai matsalan ƙwaƙwalwa a tattare da su, amma sai su fito su nuna wa wannan content su ne ko har hanyar samun abincin su ce wai ka sa musu ido. Wato kawai a ƙyale su. Annabi Nuhu lokacin fala bisa fihim alfa sanatin illa 50 ama fa akhadhahum tufan wa hum zalimun. Shekara 50,000 yana wa'azi, ƙarshe suna mai izgili. Yasa aka yi musu addu'a, yayi musu addu'an tufan, Allah ya halakar da su. To mu ma abin da za mu ce, dukkanin waɗannan masu wannan iskancin Ubangiji Allah ka kashe su domin a ceci mustaqbal ɗin yaranmu. Yanzu wannan yana izgili, in an masa nasiha duk iya wa'azinka da tausasawarka, wala kai masa sai ya fito yana ma izgili, yana me ya faru, me ya faru, wai shi wai American Negroes, shi gaye ko kuma ɗan America, wai shi in rayuwar Turawa bai damu ba. Kafin ka mutu ya kamata wallahi mutum ya gyara. To wallahi Ba wai zagin jahilai nake tunani ba. Malamai da suke bani shawara ko nasiha akan maslaha ta rayuwa, na ɗauka kuma na yi amfani da shawarar, amma ina sanarwa, na rantsi da Allah, duk wani mai izgili da addinin musulunci ba za mu yadda wallahi ta sanadiyar wani mutum ɗaya mu halaka ba. In dai bai daina ba, na rantsi da Allah ya mutu sai mun fito mun faɗi maganganu da za mu tsorata da al'umma, sai mun isar da saƙon manzon Allah, sai mun isar da saƙon musulunci. Ba za mu haƙura ba, duk wanda ya ba mu haƙuri wallahi sai mun fito da kurakuran waɗannan. Kuma ku jira ku gani, sai ya yi wa malamai izgili akan wannan nasiha da aka yi masa. Yanzu wannan ba matar da ya aura ba ce Sadiya Haruna ba, ita kanta ta hau tana surprising wai inda ya biya alƙur'anin, wai Fatiha, wanda mafi yawa musulmai ba ma zuwa suke su biya ta a makaranta ba. Kawai kana ɗan musulmi zaka taso ka ji ka iya Fatiha saboda iyayenka suna biyawa, kana zuwa masallaci kullum ana biyawa, kawai zaka ji ka haddace ta. Ba magana kurakuransa muke ba, izgilin da yi kamar mai farfaɗiya ya faɗi wai ba mutane dariya, su kuma jahilai sun zo sun tsaya suna dariya, wai ya burge su ya yi comedy da alƙur'ani. Irin wannan arewa kuke tare za mu zauna lafiya a daina kidnapping? Duk wannan laifukan da muke raina zunubi shine yake jefa mu cikin musiba. Wallahi kamar maganar da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ka daina zagin Najeriya, har malamai dukkan mu mu daina zagin Najeriya. Ya ce babu laifi ka ce shugaban mutumin banza ne ko ba shi da kirki, amma ƙasa mai tema ba abin da ya shafe ta, mu ne a muke tafiye da ƙasan. Ƙasa za ta canza da kanta? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To yanzu fa irin waɗannan ne muke rayuwa da su a arewa, wai irin su ne ake so wai a daina magana, wai a daina tsaurara musu. Yanzu annabi ya ce mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wai sai ku fake da cewa muna zafi, muna tsaurarawa. Abin takeici ni ka ji mutum ya ce wai kana kaiwa na wuta. Dan Allah wa kuka ji na ce dan wuta ne? Dan Allah. Banda jahilcin mutanenmu na arewa, kamar dabbobi haka ake rayuwa yanzu irin wa'innan ayi mutuwa amma duk sun tafi sabgogin su sun manta da batun mutuwa. Wallahi ina da mahaifiya ta mutu ko ɗan uwa ko wani da kai mai addu'a a gidan gala kan fulo wai kai ka ce Allah ji kanwa ne, wallahi gwara kai shiru da bakinka, bana so wajen saban Allah. To masu uslubi ku jira, muna jiran ku fito ku masa nasiha mu ga zai ɗauka. Duk iya uslubin ka wala ƙarshe sai ma izgile yana me ya faru, me ya faru, yau shi bai damu ba, ko ya ce ana ta hayya hayya waye waye waye. Yanzu irin wa'innan kuma shine hukumar Hizba da malamai wai a garin Kano, garin musulmai, a ƙyale irin wannan suna nan. Ina makarantar gagararru da Kwankwaso ya buɗe? Duk irin wannan ne ya kamata a bi 'yan social media na a kai su. In fa muna so a zauna lafiya, ƙasar mu ta samu kwanciyar hankali, jihar mu ta zama jihar addini. Amma wannan wallahi fishin Allah yake ja mana, wallahi azim. Allah ya kiyaye mu.
Assalamu alaikum warahmatullah. G Fresh Al-Amin ba musulmi ba ne yanzu, ya zama arni. Ya fita daga musulunci. Ba a wasa da ayar Allah. Kana karanta Fatiha kana iskanci. Wai kana wai gairun magarubi wala rallin ka faɗi dan ka burge jahilai, ka burge mutane. Wai kai yanzu kana yin show, kana yin comedy, ka ba mutane dariya. Ko? To yanzu kai ba musulmi ba ne ba, shine gaskiyar magana. Yanzu sai ka tuba, ka yi sabuwar kalmar shahada ka shigo, to shine yanzu ka zama musulmi. Amma yanzu kai arne ne sosai, ka zama ba musulmi ba kwata-kwata. Saboda me? Dalili shine ka yi wasa da ayar Allah, ka yi wasa da addininka na musulunci. Tintini Allah subhanahu wata'ala ya faɗi hukuncin irinku, ba ni ne na faɗa ba. Allah ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Qul billahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da za ka tambaye su za su dinga cewa wallahi kunna nakhudu nal'ab, mun kasance muna dan kukutsawa ne, wallahi muna yin wasa ne, ba da gaske muke yi ba, ai wallahi wasa muke yi. Sai Allah ya ce a ce musu qul, ka ce musu abillahi, yanzu Allah din, wa ayatihi da ayoyinsa, wa rasulihi kuntum tastahzi'un, da manzansa kuke isgilanci. Yanzu G Fresh da ayar Allah za ka yi wasa, ka hau gurin kiɗa da iskanci kana karanta Fatiha, a ƙarshe ka yi wasa ka tuntsira dan ai dariya, ka burge jahilai, ka burge masu kallon ka. To hukuncinka shine yanzu ka ban musulunci, kai yanzu arne ne sosai, ka fita daga musulunci, sai in ka dawo ka tuba. Dan haka muna gaya ma saƙonka ne wannan, kar ka yadda ka mutu a haka baka tuba ba.
Kar ka yadda ka mutu baka yi sabuwar kalmar shahada ba, ka dawo cikin musulunci. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan mutanen da za su ce an yi tsanani, an yi zafi, ba mu ne muka yi ba, Allah ne ya faɗa yanzu a cikin suratul Tauba. In ka je ka duba chapter 9 a cikin suratul Tauba, za ka je ga wannan ayar. Allah ka yi faɗa. Yanzu ya rage na ka ce Allah ne ya yi zafi, Allah ɗin ya kori mabiyinsa musulmi, sai ka faɗa haka. Amma wannan mun fassara ma aya ne. Da haka G Fresh, ka tuba ka dawo cikin musulunci. Sannan ko muna wa jinjina da Dr. Hussaini, gashi nan mun jinjina, mun ƙara jinjinawa, saboda muna kallon abin da wawaye suke yi, suna iskanci, suna wasu irin maganganu wai na rainin wayo, wai Dr. Hassan ne kowa a zagi mahaifiyarsa, a zage shi, a ce kaza, a ce ɗan luwaɗi ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ta ɗan luwaɗi ne yanzu haka yana da bulala 80 a bayansa, dan bai da shaida. Musulunci kuma an ce sai ka kawo shaida guda huɗu. Da haka dakta ya matuƙar burge ni da ya ce ba ma ya ta tasu ba, a ci gaba da yi kawai. Gaskiyan nan sai an faɗe ta, mutum ya mutu in an faɗa. Wallahi ko ka mutu ka taso sai an ƙara gaya ma ita. Ko in an faɗi gaskiyar ka suma, a yayyafa ma ruwa ka miƙe, a ƙara gaya ma ita, ƙara komawa. Saboda gaskiya ita ƙwaya ɗaya ce. Allah cewa ya yi ba fa ma za ba'da al-haq illa dalal. Menene a bayan gaskiya ba bata ba? Kana barin gaskiya ka tafi kuma shirme. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Sai dai da malamai da ma waɗanda ba malaman ba ke kalubalantar Garban, wani mabocin dandalin TikTok da ke da alaƙa da al'amuran addini, wanda za mu iya cewa ɗalibin ilimi ne, ya fito ya ba wa G-Fresh ɗin kariya. A cewarsa ba fa kuskure ya yi ba, ya yi karatunsa ne da ƙira'ar Warsh, sai dai kuma bai ce komai ba game da wasan da ya saka a cikin karatun ba.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kowa ya ce amin. Allah ya ji kan mama da su.
Mutanenmu har kullum ba sa rasa abin cece kuce. A kawo wani abu akan addini a yi ta gaddama ana trending ɗinsa, wanda kuma hakan bai dace ba. Akan clip ɗin da G-Fresh ya gabatar jiya a wurin wani fati ne, har yake son ya yi wa Mama Daso addu'a, yake jawo Fatiha. Ya zo daidai ƙarshe inda yake cewa gairil magrubi. So sai aka ɗauki wurin aka yanke ake ta yaɗawa akan cewa ya yi ba daidai ba. Gairil magrubi daidai ya faɗa, karatunsa Warash ne. Eh, ga yadda abun yake: gairul mag, ma minjaye da wasali sama shine ma, magrubi alkafa gallakafa ce, alkafa da ɗigo a sama ta zama ga, mag, gallakafa da ɗauri, magrubi radi ne a wurin, radi da rufa'a shine ru, magru yana da ɗaurin wau, bayan wau kuma sai bi ba da wasali ƙasa ita ce bi. Gairul magrubi wato kana roƙon Allah ya tsare ka da ɓatattu, ya ɗora ka akan siraɗul mustaqima. Ka ce wala dali na amin. Allah na gode kuma na ji daɗi. Allah ka amsa mu.